Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ta yaɗa labaran cewar an kama wasu malamai da ake zargin su da sakin baki wajen munana kalamai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Guda daga waɗanda aka ce an kama ya ce shi kam yana ƙasar Saudi Arabia, don haka zancen kama shi labari ne kawai na ƙanzon kurege. Kalaman gwamnan Kano mai barin gado na neman a yafe masa na ci gaba da jawo kace na ce a tsakanin al'ummar jihar Kano. Wata cibiyar binciken sararin samaniya ta bayyana cewar abu ne mai wuya a yi sallah ranar Juma'a kamar yadda lissafi yake, domin kuwa babu alamun ƙyanƙyashe jaririn watan a daren Alhamis. Amma fa sanarwar ta ce banda yankin nahiyar Afirka ta yamma. Za mu kawo muku rahoto kan yadda barayin waya ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Da fatan an sha ruwa lafiya. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, ya kuma karɓi ibadunmu, ya sa mu dace da yin ibada a cikin wannan dare da ayar Alkur'ani ta ce khairan min alfi shahr. Wato dare ne da ya fi watanni 1000 alkhairi. A tambihinmu na yau tare da shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya, Malam ya yi mana tunasarwa ne akan abin da ya kamata mu lazimta a wannan dare na Lailatul Qadari.
A cikin wannan goman ƙarshe ake neman daren Lailatul Qadri, daren albarka, daren alkhairi. Dare ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da falalansa a cikin hadisai masu tarin yawa. Duk wanda ya ibada ya dace da daren Lailatul Qadri, Allah zai rubuta masa yayi ibada kamar sama da wata 1000. Masu lissafi suka ce za a rubuta masa kamar ya shekara 80 da wani abu yana ibada, yana bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka yan uwana, mu dage da sallah, mu dage da karatun Alkur'ani, mu dage da ibada, mu dage da tuba a cikin wannan dare.
To Allah ya sa mu dace. Kalaman mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na neman yafiya da afuwar mutanen Kano na ci gaba da jawo kace na ce a tsakanin al'ummar jihar. Inda a yanzu wannan maudu'i na neman afuwar Ganduje ya mamaye shafukan sada zumunta. Kasancewar azumi ya zo ƙarshe, gwamnan na bibiyar wuraren tafsiri domin gaisawa da al'umma. A irin wannan wurare ne gwamna Ganduje ke jawabin bankwana, yana mai cewar lokacinsa ya zo gangara, don haka yake neman a yafe shi, domin shi kam duk irin kalaman da aka yi a kansa ya riga ya yafe wa kowa.
Ina mun ban kwana, kuma ina mun fatan alheri, kuma waɗanda muka ɓata dama babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya. Duk abin da wani ya faɗa game da ni na yafe.
To amma wannan batu na neman afuwa na Ganduje ya jawo kace na ce, inda wasu ke ganin cewar gwamnan ya yi dattako da har ya karyo yana neman yafiyar talakawansa, yayin da wasu ke cewar gumu ce ta gumu, shi yasa jikin ta ƙauraye la'asar. To amma ga magidanta irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah na ganin cewar ai wannan abu da Ganduje ya yi dattako ne, ya kamata ma sauran manya su yi koyi da shi.
Wannan afuwa da Baba Ganduje ya nema ta al'ummar Kano ya yi dattako. Haka ake son dattijo yayin da ka gama mu'amala ta jama'a. Ka san shi dan adam ko a baya kake yawo da mutum wani sai ya ce ka riga ɗaukan wani. Ba a yi ma daidai ba, ya ce ya roki ahuwa. To alhamdulillah, duk wanda aka batawa aka ce ana neman ahuwarsa, to ai sai ya afuwa, shi ma ai so yake Allah ya masa afuwa.
To sai dai kuma a iya cewa akwai sauran tsalle, domin tuni mutane suka fara hasashen cewar bisa irin waɗannan kalamai na gwamna Ganduje, kenan mutane irin su Jafar Jafar, ɗan jaridan nan da ya fara wallafa labarin faifan bidiyon dala, za su iya dawowa daga gudun hijirar da suka yi, tunda dai an yafe masa. To amma Jafar Jafar ya ce ai shi bai yi wa Ganduje laifi ba, balle ya ce ya yafe masa. Hasali ma ai gwamnan ne ya masa laifin da ya tilasta masa yin gudun hijira.
Ni dai a karan kaina zan ce kamata a ce shi ne ya nemi na yafe masa kan kotu da ya kai ni, duk da cewa akan gaskiya ta ne, ban yi masa laifin komai ba. Wato duk mutumin da ka ga wani barna yana yin barna, dan ka fito ka kwarmata ana yin barna.
Kaga kai baka yi laifi ba. Kaga zan iya cewa ni ya ba wahala har ta kai ga na yi gudun hijira na bar garin. To kaga yana buƙatar yafiyata a kan wannan abubuwa da suka faru.
Yanzu haka dai wannan maudu'i na neman gafarar gwamna Ganduje shine babban abin da ke jan hankali a shafukan sada zumunta. To daga batun neman yafiyar gwamna kuma sai batun abin takaicin nan na zargin da ake wa wasu malamai da yin kalaman sakin layi kan muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi wasu kalamai da galiban mutane ke cewar kalamansu sun munana. La'akari da yadda aka isar da su gatsal-gatsal babu ladabi ga alfarmar shugaban halitta. Wannan magana dai ta faro ne daga wani malami a Bauchi, daga bisani kuma sai gashi wasu malamai a nan Kano sun maimaita, wanda ya jefa masoya ma'aiki da dama cikin ɓacin rai. To amma daga bisani an jiyo gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cewar sun yi amfani da hankali an cafke waɗannan mutane.
Akwai waɗansu matasa wanda su suke zaton su malamai ne, suka ci mutuncin malamai, suka ci mutuncin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Social media an ta nunawa har ka darawa suke mun yi amfani da na'ura yanzu haka suna hannu.
Haka nan ma wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya zanta da kwamishinan addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Nazifi Bichi, wanda shi ma ya tabbatar da cewar Malam Baffa Hotoro da aka zarga da wancan sakin baki da abokin birminsa suna hannun jami'an tsaro, za kuma ɗauki mataki a kansu.
Babu shakka, kamar yadda ka faɗa, mun karɓi saƙonni na ƙorafe-ƙorafe da dama daga mabambantan al'ummatai a nan jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta karɓi waɗannan saƙonni, waɗannan matasa guda biyu suna hannun hukuma yanzu haka, kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni na ci gaba da bincike a bisa wannan zargi da ake yi domin ɗaukar mataki na gaba kamar yadda ya kamata.
Sai dai kuma wani abin mamaki da har yanzu ake jinsa bambara kwaiwai namiji da suna Hajara shine shi Baffa Hotoro da ake cewar an kama shi ya fasa kifefan bidiyon da ke nuna cewar shi fa yanzu haka ma yana ƙasar Saudi Arabia abinsa. Don haka zancen kama shi zance ne mara tushe, kuma har yanzu Baffan na ci gaba da sakin irin waɗannan kalamai. To amma wani abu da shi ma yake ɗaukar hankali shine har yanzu malamai ba su yi rubdugu da taron dangi irin wanda suka yi wa Malam Abdul Jabbar ba, bisa kalamansa da su ma aka bayyana da cewar taɓa muhibbar ma'aiki ne, har sai da aka ga cewa an kai shi magarkama. Sai dai to akan wannan batu Sheikh Muhammad Albakari Mika'il, guda daga waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen hukunta Malam Abdul Jabbar, ya ce wasa farin girki, don haka ba wai shiru suka yi ba.
Ai yanzu wasa farin girki. Kano ta ɗauki matsayinta na gari na masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sauran kuma ragowar 'yan ƙungiya wanda wancan na Bauchi ya yi suka yi gangami suka ba shi kariya. To wannan abin da su Baffa suka ya ishe su izina. Ai idan mutum ya kuskure kamata ya ka gaya masa gaskiya, wani ba daidai kai ba, kuma kana ƙungiyarsa. To wannan ta ishe shi a zame masa gindi, a zame masa ƙafa, ya zo ya janye ya tuba, ya zama ta cewa an toshe wannan ƙofa.
To ma ji magani wai an binne gyatuma da rai. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Matsalar kwacen waya da yi wa mutane rauni don karɓe musu waya na ci gaba da zama wata babbar masifa da ke neman gagarar mahukunta a Kano. Cikin azumin nan Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da aka yi wa rauni aka kuma ƙwace musu wayar hannu. Yanzu haka 'yan bijilanti na sheka sun samu nasarar cafke wasu tsageru masu kwacen waya, har ma kwamandan bijilantin ya yi wa wakiliyar Zinnira Garba Balla da ƙarin haske.
Jiya da daddare Allah ya ba mu nasarar kama wasu yara su biyu, an kama su sun shiga wani gida sun ɗauko wata waya iPhone da wata ƙaramar waya. Suna fitowa daga ƙofar gida sai suka yi kacibin da mu. Mun kama su, mun zo mun ɗan yi bincike mu a ofis, kuma mun haɗa su da shugabannin mu 'yan sanda, su kuma za su ci gaba da bincike a tsakaninsu.
Yanzu haka ma ƙungiyar masu sai da waya ta ƙasa reshen jihar Kano Ampat sun yi kira ga 'yan majalisu da tsaurara hukunci ga waɗanda aka samu da irin wannan laifi na wabcan waya, domin ya zama fashi da makami. Ashir Yusuf ya kasai shine mai magana da yawun ƙungiyar, ya bayyana cewar abin ya yi yawa wai shege da hauka.
Duba da irin wannan fitintunu da suka addabi jihar Kano na sace-sacen waya, a sace ma waya, a sare ka, a kashe ka. Muke kira ga 'yan majalisa da Allah a duba lamarin nan, a kafa wata doka mai tsauri gurin hukunta irin wayannan bara gurbin al'umma da suke aikata mana wannan fasadi a faɗin jihar Kano. 'Yan sanda sukan yi abin da ya kamata, sai a yanke musu hukunci kaɗan, su fito sai su ƙara ta aiwatarwa. Wataƙila da za a dinga ɗaukan matakai mai tsauri a kansu kamar kisan kai.
To Allah ya kyauta. Sama da marayu 1000 da iyayensu ne suka amfana da tallafin kayan sallah da kayan abinci daga gidauniyar tallafawa marayu da marasa galihu ta Nura Kimfex Dynamic Foundation.
Wannan gidauniya wacce ta saba share takaicin mabukata ta tsara rabon kayan sallah ga marayu maza da mata domin wanke musu takaicin rashin iyaye. Shugaban gidauniyar Alhaji Nura Kimfes ne da kansa ya jagoranci wannan rabo, yana mai cewar gidauniyar ta shirya abubuwan alkhairi masu tarin yawa domin tallafa marayu da masu tsananin buƙata, don haka wannan maso mun taɓi ne.
Abu ne wanda muna yi a Bichi sama da shekara 20, sai muka ce bari mu dan ƙara buɗe shi domin sauran masu amfana. Wato ni buri na a wannan abin sha'awar da nake fata ya zamanto bayan Allah sun yi koyi. Yanzu na yi imanin Kano akwai mutum kamar miliyan ma wanda za su yi abin da nake. To ka ɗauki mutum 2,000 ma ko uku, a ce yadda muka ɗauki mutum 1,000 ɗin nan 'ya'yan marayu, iyayensu sun rasu ba su da mai musu, ka ɗauki mutum 2,000 ko mutum 3,000 wanda Allah ya hore wa su irin wannan abin, to bana jin akwai wani mai raya da zai sake kuka a wannan jiha tamu.
Marayu da iyayensu mata da suka amfana da wannan kaɓakin arziki bakinsu har kunne har ma sun yi ta godiya da fatan Allah ya ƙara danshi da tsari ga shugaban wannan gidauniya bisa yadda yake share musu hawaye.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya shi albarka, Allah ya sa ya rabon aljanna. Allah ya Allah ya Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Allah ya biya da aljanna, Allah ya saka da
Sunana Sulaiman Sani. Riga da siket da ɗan kwali. Allah na gode maka da ka bani na samu.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Yusuf. Wannan kayan sallar da aka bamu, Allah ya ƙara mai kuɗi da lafiya. Allah isa ya baka, Allah ya ƙara mai.
Ɗauka gidan aljanna.
Gidauniyar ta Nura Kimfes Dynamic Foundation ta ce za ta ci gaba da ayyukan tallafawa mabukata domin share musu takaici tare da yin kira ga masu hali da su zama masu taimakawa mabukata domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Ita ma shahararriyar jarumar nan Hajiya Saratu Gidado da aka fi sani da Daso ƙarƙashin Daso Entertainment ta kirawo mata iyayen marayun da marayu su 250 inda ta raba musu kayan sallah. Saratu Daso ta ce ta yi wannan abin alheri ne albarkacin wannan wata domin su ma waɗannan bayan Allah su samu walwala. An yi rabon atamfofi 250 a Daso Event Center da ke yankin 'yan kusa a nan Kano. Saratu Gidado ta kuma yi mana ƙarin haske kan wannan abin alheri da ta yi.
Mun yi rabon kayan sallah a tamfofi ga iyayen marayu mata, kuma sun ji daɗi, sun yi farin ciki da walwala, saboda a wannan zamani, a wannan marra, a ce an baka kyauta. Dama mun saba wannan rabon, bara mun yi, gaba na ma Allah ya sa mun sake yi. Bara mun yi wa yara ƙanana da 'yan mata, har da maza, yara ƙanana muka raba, amma bana kuma sai muka ce bari mu yi wa iyayen marayu, saboda wasu da yawa daga cikinsu mazajensu sun rasu sun bar su da yara a gabansu. So ba mai musu ɗinkin sallah.
To Allah ya kai mizani. To yanzu kuwa bari na miƙa sitiyarin ga Aminu Abdu Baka Noma wanda zai kawo mana yadda ta kaya wajen rabon tallafin kayan abinci na gara da cibiyar BUA Foundation ke yi ga jama'a gida-gida domin share musu takaici a yi azumi cikin walwala. Baka Noma, ya aka yi ne?
Tawagar ba da tallafin abincin ta sauka unguwar Dogon Nama da Madigawa da Koki da kuma Ɗan Dago. Kamar yadda suka saba wajen yaba kyauta da dama, sun yi jagoran wannan gidauniya ta BUA, wato Alhaji Abdulsamad Sheikh Ishaq Rabiu, addu'a da fatan alheri bisa rage masa raɗin halin da suke ciki.
Sunana Balarabe Jibrin Madigawa, tsohon ma'aikaci ne ritaya. Ina zaune a cikin gida sai na ji ana kwara da sallama. Da turi yaro na ce, kai je ka gani wa ke sallama. Kafin ma yaron ya je sai na ji an ajiye abu kam a ƙasa. Na ce menene? Ce ai tallafi ne daga BUA. To muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Baya ga ɗanyen abinci, gidauniyar takan kai da faffan abinci wasu asibitoci da masallatai da tsangayu, inda gidauniyar ta sauka asibitin Sasanusi da masallacin Juma'a na Zamzam da masallacin Juma'a na Murtala da masallacin Juma'a na Vino Usman da tsangayar Malam Babba da ke Hotoro da kuma masallacin Juma'a na farin masallaci. Kuma dukkanin waɗannan masallatai bayan kai musu dafaffen abinci, an kuma kai musu ɗanyen abinci na musamman domin ƙara tallafa musu. Liman masallacin Juma'a na farin masallaci ya yi ta addu'a inda ya ce ai su an yi musu komai.
Muna godiya ga Allah da wannan ni'ima da Allah ya yi mana ta ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda ya fuskanci bukatunmu ke kawo wannan ƙoƙari. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya ji kan magabacinsa, shafarta masa mahaifiyarsa, Allah ya ƙara mata lafiya, shi kuma Allah ya ƙara ƙarfin arzikinsa. Allah Ubangiji ya albarkaci wannan kamfani. Abin da ake fata a cikin sha'anin nema Allah ya tabbatar da shi a cikin wannan kamfani.
To Allah ya kyauta. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Sadiya Isha'u, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 150,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali, da haka suke roƙon bayan Allah agaza musu. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Sani Garba, wanda shi kuma iyayensa ne suke neman tallafin naira 35,000 da mahukuntan asibitin lura da masu taɓin hankali suka buƙata domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa a bashi magani. Shi ma ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon bayan Allah agaza a ceto rayuwarsa. Duka duka kuma.
Kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Amin summa amin.